Mafi yawanci, ban ce duka ba, masu murna da zagin Buhari 'yan Shi'a ne. To mutumin da ya murna da ya zagi Abubakar, ya zagi Umaru, ya zagi Usmanu, ya zagi Aisha, ya zagi Hafsa, ya ce mala'ika Jibrilu ma mantuwa ya yi, annabtar ba ta Muhammadu ba ce, ta Aliyu ce, ya yi duk wannan shegantakar da tsiya, dan ya zagi Buhari sai wani abu? Ai wannan yana nuna ma Buhari mutumin kirki ne. An masa irin abin da aka yi wa Abubakar, kuma wanda suka yi wa Abubakar ɗin shi su suka yi masa. Su suka yi masa. Kuma yanzu a rashin hankalinsu, a lokacin Buhari ne suka yi tutsu, suka tare hanyar hafsan hafsoshin soja, sojoji suka yi musu aiki da dokar ƙasa. Wannan shine doka da oda. Kuma ko a ƙasar Shi'a haka ake yi, ko a Iran 'yan tawaye kashe su ake yi. Ita ma Iran ta zama azzalima kenan? Sai ku ba mu amsa. A wani hankali ne mutum zai yi tawaye wa ƙasa, ya ɗau makami zai yi kisa, kuma a ƙyale shi? A wani hankali ake wannan? Wanda dukkaninmu mun gani, bayan sun tare wasu hafsan hafsoshi hanya, makami suka rinka ɗaukawa da adduna suna kartawa a ƙasa. Mun gani a kilif, idanmu ya gani, duniya ta shaida. Shugaban sojoji na wannan lokacin, Janar Kuka Sheka ko Brigadier Kuka Sheka, shi yake hana sojojinsa ƙanana, yana "Don't fire, don't fire," amma su suna ɗaga barandami da wuƙa. Shikenan sai a ƙyale su. To kai ma in ɓarawo ya shigo gidanka ya ɗau wuƙa, sai ka ƙyale shi, saboda mahaukaci ne kai. In kwa ka kashe ɓarawon da ya zo da nufin ya kashe ka, to shikenan kai ma ka zama azzalimi. Da zaka ya ƴan uwa mu fahimci wannan da kyau. Kuma ya isa ƙarshen hankali da dabbanci wai kana murnar mutuwa. Jahilin da baya zuwa makaranta ma ya san murnar mutuwa murnar banza ce, ba ta da amfani. Bahaushe ya ce wanda yake cikin ruwa baya zagin kada. Kana cikin ruwa da ranka wai kake ai a ɗabi'a ta masu hankali, mutumin da aka ga ƙarshensa murna ake masa. Kai da ba a ga naka ƙarshen ba, kai ne abin tausayi. Shi yanzu an ga ya mutu cikin mutunci, cikin iyalansa, za a ɗauko shi a zo a yi masa sutura. Kai ka san wace irin mutuwa za ka yi? Kai ka san da me za ka cika? Kuma shi matarsa ta ce a yafe shi. Kai ka san da ya za ka ƙare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk wanda ya ce a yafe shi aka kiyafarsa, to Allah zai yafe masa. Kai kuma da baka yafe shi ba, kai da Allah. Ballantana mu a aƙidar mu, Janar Buhari in dai akan wannan abin da ya faru a Zaria ne da 'yan Shi'a, wallahi bai zalunci kowa ba, adalci yayi. Domin wannan shine abin da har Iran take yi. Har a Iran in aka yi zanga-zanga aka yi tawaye, kashe 'yan zanga-zanga suke yi. Idan ku kun yadda Iran ba ta zalunta 'yan zanga-zanga masu yi wa gwamnati tutsu, to ba yadda za a yi mu kuma mu yadda cewa gwamnatinmu don ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, in an yi tutsu ta yi amfani da abin da ya dace na kwantar da tarzoma, cewa ta yi zalunci. Ba ta yi zalunci ba, wallahi ba ta yi zalunci ba. In ku kun ce zalunci ne nan, to sai kun yadda can ma zalunci ne, to sai mu yadda an yi ɗaya da ɗaya. Amma ba yadda za a yi ku halatta mana zanga-zanga a ƙasar mu, ku hana mu zaman lafiya, amma a ƙasar da kuka yadda da ita wacce ta fi Ka'aba a wajen ku, can kuma zanga-zanga ba halal ba ne. Can halal ne a kashe ɗan zanga-zanga, amma a Najeriya dokar Najeriya ba za ta yi aiki ba. Wallahi wannan zalunci ne, ƙarya ne, ba za mu taɓa yadda da wannan ba. To amma sauran kuma talakawan Najeriya, to kuma kowa da uzurinsa, mu ne musu nasu uzurin da nasu fahimtar. To amma dai mu a matsayin mu gaya musu Allah. Yanzu ba wai Janar Buhari yana da rai ba ne, ballantana ka ce ai ana yi ne dan a samu wani abu a wajen Buhari. Muna gaya muku gaskiya ne. In kun ga dama kar ku bi, mu mun yi namu. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Domin shi ta malam, kamar yadda ake cewa, ba ta wuce amin. Duk lokacin da malami ya ce ko ɗalibin ilimi iri na ya faɗi wani abu da yake ganin amana ce ta ilimi ya sauke, sai ka samu wanda zai ce ai kaza yake nema, ai suna yake nema, ai so yake ai masa mukami. To Janar Buhari yanzu marigayi ne, ballantana ka ce mukami nake nema ya mu. Ni dai na sauke nauyin da Allah ya ɗora mu. In ka ga dama ita tsine masa kullun cikin carbi, za ka je inda ya je, za ku haɗu tsakaninka da shi, ku hisabi a gaban Allah. Ka sani zagin da kake masa, shi ma Allah yana ɗaukar masa kamasho a cikinka. Zagin da kake masa ba zai hana laifin da ya yi maka shi ma Allah ya ɗaukar masa haƙƙinsa a kanka ba. Da haka ya rage ma, in kana ganin za a tafi a haka, kana ganin da riba, to ka ci gaba. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.
Magabatan.